Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Jama'a, barkanmu da saduwa da ku a wannan channel mai albarka, Ibn Jabal TV channel, wadda take kawo muku shirye-shiryen da suka shafi lamuran addini, karatukan malamai, musamman ɓangaren ɗariƙa, har ma da wasu malaman wayanda sanannu ne kuma a ɓangaren addinin namu na Musulunci, da sauran wasu abubuwa wanda suka shafi dai addini ɗin baki ɗaya. Wannan channel dai yana kawo muku shi lokaci bayan lokaci. Bidiyon mu na yau zai yi magana akan wani application ne da yake a matuƙar amfani sosai ga waɗanda suke karanta wazifa ta Tijjaniya. Maimakon kai amfani da tasbaha, sai ka iya amfani da wannan application ɗin matsayin tasbaha ka, kana karanta, kana kallon abin da zikirin da kake yi, kuma kana ƙirga shi da wannan application ɗin. Musamman idan ka samu kanka inda baka da tasbaha tare da kai ko wannan counter ta yatsa, za ka iya amfani da wannan application ɗin ga wayarka ta Android. Amma sai wayar Android ne ake amfani da shi ko kuma iPhone. To idan kuma yau ne Allah ya sa 'yan uwa kuka buɗe wannan channel tamu, muna roƙon ku da ku shiga ku yi mana subscribing, inda rubutun nan ja inda aka rubuta subscribe, a yi mana subscribing, kuma a yi liking bidiyon nan, kuma a yi sharing ga 'yan uwa domin su ƙaru, a yi sharing ta sauran kafafe na social media. Sannan a yi mana a danna ƙararrawa bayan an yi subscribing ɗin, a danna ƙararrawa domin samun sanar da ku idan mun ɗora sabon bidiyo. Kada in tsawaita mu da surutu, bari mu je kai tsaye wurin wannan application. Idan ka shiga wayarka ta Android, za mu je Play Store, sai ka shiga Play Store ɗinka kamar haka. Ga Play Store nan, kowa ya san shi, sai mu shige shi. Idan muka shige shi haka, sai ka shiga ka yi searching application mai suna Wazifa. Ga shi, za a gan shi a haka, Wazifa. So idan ka yi searching, za su turo ma applications kala kala, ga su nan na wazifa ɗin. Amma wanda za mu yi magana a kan shi, wannan na farko ɗin mai logo irin wannan, ga shi, shi ne za mu yi magana a kan shi. Sai ka shige shi, da yake ni ina da shi, ba sai ya buɗe ba, sai na yi downloading ba. In ba ka da shi, sai ka yi downloading ɗin shi. Za ku ga application ɗin babba ne sosai. Yanzu haka yana da review da aka yi ma application ɗin kusan mutum 902 wanda suka downloading ɗin shi kenan, duka mutum 902. Sannan yana da darajar 4.9 star. Kaga babban application ne, mutane suna kallon shi sosai. To idan ka buɗe application ɗin a haka, za a fara nuno ma wannan hoton Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Idan ka taɓa, zai buɗe ma. Wannan shine interface na application ɗin. Idan mai kallo ya lura, akwai ɓangaren wazifa ga shi nan, akwai ɓangaren lazumin safe da yamma, akwai ɓangaren zikirin Juma'a. Idan kuma kana son ka ji murya ne, akwai audio. Nan ƙasa kuma idan an lura, akwai, ga shi nan, akwai wani ɓangare ne na karantarwa. Idan ana son a samu ainihin karantarwa, wani kamar zai yi guiding ɗinka ne akan tsarin hukunce-hukuncen ita wazifa ɗin. Idan kana so ka yi shi da Larabci, akwai fiƙihu ɗariƙa Attijaniya da Larabci, akwai shi da Hausa da Turanci, Basis of Tijjaniya Fiqh, akwai bayanin fiƙihun Tijjaniya. Ga nan duk bawan Allah nan ya yi bayanansa da Hausa da Turanci, ga na Larabci, ga na Turanci, ga na Hausa. Ko ne idan kana son ka samu wani fiƙihu, basic needs, idan aka ce basic, wato kamar fiƙihu, abubuwan da suke su ne asali wanda ya kamata a ce kowa ya san su na fiƙihu na wazifa, to za ka gan su ciki, sai ka karanta. Banda wannan, kamar yadda na ce, akwai shi wannan ɗin karatun na, kun ga wannan na Turanci ne, kamar na fiƙihun Tijjaniya ɗin na Turanci. Idan ba ka son na Turanci, akwai na Larabci, ga shi nan kala kashi kashi. Akwai Auradul lazima, al-tariqa, al-wurdu, al-wazifa, al-hailala, shurut sihhatul awradi, an-niyya, tahara har zuwa ƙarshe. Akwai na Hausa, ga su nan, menene abin da Tijjaniya ta ƙunsa. Duk gashi nan dai kowanne kana iya shiga ka buɗe. To ba shi za mu yi magana a kai ba. Abin da za mu magana ta farko shine wazifa. Akwai ɓangaren wazifa gashi kamar da na faɗa ɗazu. Idan ka buɗe ka ga farkon ta kenan. Dama yanda ake karanta wazifa, wanda suke karanta wazifa sun sani. Za ka fara da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, ko a jami'i ko kai kaɗai. Kana ƙarewa za ka shiga abu na gaba shine istighfari, astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Gashi nan ƙarara kana gani. Idan baka iya da Larabci ba, in irin 'yan bokon nan ne, ga na translation nan za ka karanta yanda za ka yi da rubutun boko. Kuma za ka ci gaba da counting ɗin shi, ga nan 1, 2 har zuwa 30. Idan ka ƙare shi, da yake ba za mu bi counting ɗin ba har zuwa, za mu dinga muna ƙirƙirewa, amma dai wannan za ka ta karanta shi astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa zuwa 30. To har na shiga salatul fatihi. Ka cika 30 da nan sai ka shiga salatul fatihi, shi ma za ka yi shi har zuwa 50. Ga nan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatihi lima ughliqa har zuwa ƙarshe. Ga nan shi ma an rubuta shi da rubutun boko wanda 'yan boko suke ce ma translation. Shi ma ga nan za ka ta counting har zuwa 50. Na tsai da bidiyon ne don in gama counting. Idan ka cika salatul fatihin ka 50, kaga yanzu ya cika 50, ya cika, ya baka cikon salatul fatihi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillah. Ga nan a screen. Sai hailala, ita ma za ka ci gaba da yin ta, la ilaha illallah, la ilaha illallah ƙafa 100. Ita ma idan an cika 100, Allah ya haƙuri, na ƙara tsaida bidiyon ne don ci gaba da counting. Gashi na counting tun daga 1 har zuwa 93 da huɗu har zuwa zai kai 100. Kana cika hailalar ka 100, kaga zai kai ka subhana sayyidina Muhammadun Rasulullah alaihi salamullah. Masu wazifa sun gano inda aka dosa ga wannan application. Daga nan sai jauhara, ita ma za ka karanta ta complete, ga ta nan kana karanta kana ya musamman wanda bai iya karanta jauhara ba, wannan application zai taimaka masa ƙwarar gaske ya karanta jauhara da rubutun Larabci ko ya karanta ta da rubutun boko. Ga nan musamman 'yan boko mana yanzu da wasu suke da ƙarancin karanta Arabiya, to akwai jauhara ga ta nan rubuce da haruffan boko, sai a karanta kana wazifa ka kana karanta kana ƙirgawa. Da ka gama zuwa ƙafa 12 sai addu'a, sai hatima ta huɗubar wazifa ɗin nan, ita ma Allahumma antal awwalu. To haka za ka yi bayan ka gama wazifa. Da yake application ya hito da ni, na danna ba daidai ba, ya hito da ni daga wajen wazifa. Sai lazimi, shi lazimi kamar yadda aka sani shi ma haka yake. Idan ka buɗe za ka fara da ta'awizi da basmala da fatiha. Daga nan sai to ya dawo da ni Allahumma antal awwalu. Gashi antal awwalu ta dawo. Bayan ka ƙara laziminka ko zikirinka sai ka yi Allahumma antal awwalu. To afuwan, application ɗin ya ɗan ba da haka ba. Istighfari gashi nan muna kan lazimin safe ko na yamma. Istighfari ga nan za ka yi ta astaghfirullah, shi ma akwai rubutun Arabiya. Idan baka iya na Arabiyan ba, akwai na boko. Astaghfirullah shi ma za ka yi ta lissafawa zuwa 100. Masha Allah, haka za ka yi ta lissafi har zuwa 100. Idan ya cika 100 zai kai ka kuma gaɓa ta gaba, shine salatul fatihi. Ga nan shi ma za ka yi shi har adadin dama lazumin safe ko na yamma. Yana da kyau a yi shi, a yi karanta salatul fatihi maimakon salati wannan na Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallim. To yana da kyau a yi dinga salatul fatihi, to sai ya aiki da salatul fatihi maimakon wancan salatin guda. Shi za ka yi, shi ma za ka yi kana karantawa kana lissafi har adadin ƙafa 100. In kuma baka iya na Larabci ba, ga na rubutun boko. Haka za ka yi dai har ka cika ƙafa 100.
Daga nan sai hailala, ita ma gashi la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah har izuwa 100, har izuwa 100. Gashi la ilaha illallah. Madalla, an gama da hailala kuma lazimi ya fita ya cika. Da ke na yi saurin fitowa ba mu ga ita huɗubar zikiri ba. Akwai zikirin juma'a shi ma gashi abubuwan duk da ake karantawa. Zikirin juma'a, hailala har lokacin da ka gama. Idan ka ƙare zai kai ka ga huɗuba wanda ita za ka karanta. Wannan duka ba su aiki. Idan za ka karanta har adadin da ka ƙarasa har lokacin da rana ta faɗi. Amin. Daga nan sai ka yi huɗubar ka ta juma'a, ta zikirinka na juma'a. Daga nan kuma daɗa sai addu'a. To wannan kenan application da nake son mu yi magana da shi akan shi kenan a wannan lokaci. Kuma yana da kyau a daure a neme shi 'yan uwa, ko ba don komai ba idan ka aje za a yi amfani ka lokacin da babu tasbaha, kana iya kai amfani da shi. Wanda ya yi wannan littafi, wannan application, ga sunan shi nan Usman Kabir. Usman Kabir, ga number wayar shi ko da kana son ka tuntuɓe shi. Mun gode ƙwarai, mun gode. Allah ya saka da alheri ga wanda ya yi wannan littafi. Kuma masu sauraron muna godiya ƙwarai. Da fatan za a daure a yi mana liking wannan bidiyo, a yi sharing ga 'yan uwa domin su ƙaru. Mun gode, mun gode. Assalamu alaikum.